Abba Lawan Daneji. An haife ni cikin 1958. Ita dai Daneji, shi kansa sunan unguwar Danejin kalma ce ta Fulatanci. Unguwa ce ta Fulani, su ne farkon mazauna cikinta, kuma su ne suka raɗa mata suna Daneji. Kuma kalmar Daneji tana nufin farar saniya. To, su ne mazauna gurin. A lokacin da ragowar Fulani 'yan uwansu wanda suke a Kano, shi wanda yake shugaba a Daneji sunansa Muhammadu Ɗan Zabuwa. Malami ne kuma shine shugaban Danejawa, kuma a wannan lokaci shine shugaban Fulanin da suke Kano. Domin shine ya jagoranci ragowar Fulani aka tafi gurin Shehu Usmanu domin karɓo tuta bayan jihadi. Kuma Allah ya sa bai riski zuwa can ba, sai almajirinsa kuma sirikinsa Malam Sulaimanu shine wanda ya ƙarasa can kuma shi karɓo tuta, shine farkon sarki na Fulani a Kano bayan jihadi.
Unguwar Daneji unguwa ce mai daɗaɗɗen tarihi wanda ke ƙaramar hukumar Gwale da ke cikin birnin Kano. Ta samo asalin sunanta ne tun zamani mai tsawo da ya shuɗe.
A yanzu alhamdulillahi, saboda yanzu an samu ci gaba. Saboda me? Saboda kai ya waye, yara sun yi karatu, sun san menene rayuwa, menene ci gaba. Kuma ba irin ci gaban da ya samu a Daneji illa ta hanyoyin ƙungiyoyi wanda suka kakkafa masana'antu, suka taimaka wa yara wajen yin sana'a. Saboda ba abin da yake haɓaka ƙasa ko unguwa ko gari illa kasuwanci.
Akwai nan inda Mandawari take, ainihin gurin da kasuwa ce. To ita Mandawarin ita kanta kalma ce ta Fulatanci aka juya ta. Don a lokacin da suke zaune ita ce kasuwarsu. Idan an kawo manda, irin abin da suke kamar gishiri, to kowa ya gamu da ɗan uwansa zai gaya masa mandawari, wato manda ta zo kasuwa. Saboda haka wanda yake da buƙatar siyan manda nan zai zo wannan kasuwar, a nan zai zo ya saya. Da kuma ragowar abubuwa ma da aka ci gaba da kawowa saboda gurin ya zama kasuwa. To tun ana cewa kasuwar Mandawari har sai ta zama unguwar Mandawari, saboda mutane da mazauna da suka zo suka zauna a kewayen gurin. Daga ni a baya sai mahaifina sai kuma kakana, a kansa aka fara yin masu unguwanni a cikin birni, domin da can ba a yi. To ai kabilun ai Hausa ne da Fulani. Fulani dai su suka kafa ta, kuma daga baya mazauna suka zo, Hausawa da wasu ma kabilun suna zaune a ciki a yanzu kuma ana zaune lafiya. To sana'o'i dai yanda aka san ainihi da can, su Fulani ba su da sana'a ta wuce noma da kiwo, sai kuma neman ilimi. Shine abin da suka sa a gaba tun a wancan lokaci. To har yanzu ma wannan neman ilimin yana nan, domin ka zaga ka ga makarantu wanda mu a unguwance muka kafa su, kuma suna ba da gudunmawa. Akwai a titi, akwai a loko, akwai a can cikin lokunan, duk gashi nan.
Sunana Habibu Umar Hausawa, shekara ta kuma 36 a rayuwa. Kuma na fara wannan sana'a da take unguwar Daneji. Ina zuwa Dawanau, ina zuwa Kura, ina zuwa Tudun Wada, ina zuwa kuma Maƙarfi mu siyo kayanmu.
Aƙalla mun kai kamar shekara 32 haka ko ma da uku muna gudanar da harkokin sai da nama a nan gurin. Kuma alhamdulillah ba mu da wata matsala wadda take za ta samu wani ma'anan. Komai na harkokin kasuwancinmu yana gudana cikin kwanciyar hankali.
Saboda haka sana'o'i kuma yanzu da yake zamani ya canja, noma da kiwo ba kowa ne yake iya yin su ba saboda halayyar zamantakewa. Ba ma ka da inda za ka ɗaure. Saboda haka yanzu harkar kasuwanci da wasu sana'o'in su ne abubuwan da aka sa a gaba, sai kuma aiki irin na gwamnati ga waɗanda suka yi karatu da ma waɗanda ba su yi ba, wanda za su yi in sun samu leburanci suna yi. Wannan shine abubuwan da ake yi a yanzu.
Gaskiya dai babu abin da zan ce da Allah ne sai dai godiya, musamman a wannan unguwa tamu ta Daneji. Kasancewar a unguwar na taso kuma a unguwar aka haife ni. Sabida manyanmu wato iyayenmu suna ba mu kulawa sosai yadda ya kamata. Za ka ga duk irin wayannan ɗabi'u na shaye-shaye haka da sauransu, duk ba mu da irin wannan kasancewar kulawa da muke samu daga wajensu.
Sannan kuma matasa haka muna kula sosai ta ɓangaren ilimin addini haka da boko da kuma sana'a. Musamman ka ga dai ni yanzu aikin kwamfuta nake, kuma a wannan unguwar da na taso a cikinta na koyi wannan sana'ar. So ire-ire na ma haka suna nan da dama da suke cin abinci ta wannan sana'ar, kuma duk ta wannan unguwar suka koya.
Ina aiki kuma a wannan kamfani, ina jin daɗin wannan kamfani. Ɗan staff ne ni a wannan guri, mu ba abin da za mu ce sai godiya da wannan kamfani. Kuma kowa alhamdulillahi, dama dai burin kowa ya ɗan samu abin da yake so na rufin asiri, to alhamdulillahi kowa yana samun yanda yake so cikin kwanciyar hankali da jin daɗi tare da walwala.
Ni sunana Salisu Abubakar Daneji, wanda aka fi sani da Mai Manja. Kusan a yanzu ni ne ciyaman na ita wannan ƙungiya Daneji Amintacciya Youth Association. To ita wannan ƙungiya kusan zan ce daga farko kafin ma ta zamanto ƙungiya ta zo ta fara ne da kwamiti na mutum 12 a shekara ta 1994 tana mazaunin wannan kwamiti. A hankali a hankali muka ga ai ƙoƙarin ai mata rijista ta zamanto ƙungiya. To ta zama ƙungiya inda ta amsa wannan suna a shekara ta 1999, wato 1999 shine ta amsa sunanta ƙungiya. Kuma a lokacin da aka yi mata wannan rijista tana da wannan mambobi guda 12, wanda tafi-tafi a hankali daga mutum 20 zuwa 30, 50 har ta kai a inda take a halin yanzu a wannan unguwa.
Lallai wannan irin ƙoƙari na ci gaba, haɗin kai da tallafawa juna ya bambanta unguwar Daneji da sauran unguwanni.
To shi kansa wannan ai yana ɗaukowa ne daga asali, saboda tun da can, tun ma muna ƙanana, yayyenmu da wanda suka kusa haifar mu sun kafa ƙungiyoyi wanda suke an kafa su ne domin a kawo haɗin kai da ci gaba. Kuma har yanzu an riƙe wannan abun. Domin kamar yadda na gaya ma ɗazu, za ka ga ƙungiyar da muke da ita yanzu irin aikace-aikacen da ta yi. Wani man ya shigo sai ya ɗauka local government ce ko state government ta zo taimaka wannan aiki. Duk kwatocin unguwa an rufe, duk wani guri an bi an sa fitila, kuma inji muke kunnawa mu zuba mai da kuɗaɗenmu. A zo a yi feshin maganin sauro duk da aljihunmu, a gina makarantu, a gyara masallatai. Wannan shine abin da yake kawo zaman lafiya, saboda amincewa ita ke kawo zaman lafiya.
Jama'ar unguwar jama'a ne da suka yi riƙo da addinin Islama da al'adu da kuma gargajiya.
To bayan rasuwar limami shine Malam Ibrahim mai unguwa da ragowar manya suka zauna suka tabbatar da cewa yana da kyau bayan naɗa liman na zama na'ibinsa. Wannan abu ne da kusan nima ji nai kuma aka yi kira na na karɓa. Ni dai tasowa ta nan unguwar na fahimci cewa dama manyanta da yawa sukan yi ƙoƙari wajen janyo ƙanana a bisa al'amura abin da ya shafi na addini. To ni dai a irin wajen 1973 a ɗan sanin da zan yi ɗan matashiya, kamar shi mai unguwanmu na farko na nan shi ne Malam Lawan, mahaifin mai unguwa na yanzu. Sun saba a nan sukan zauna su yi sallah a yi lazimi da shauransu. To irinmu irinmu muna matasa ko yara sukan yi ƙoƙarin sha'awan su ga muna shigowa cikin irin wayannan abubuwa. Hatta wani abu ya tashi na rabon gado, Malam Lawan mai unguwa yana da kyakkyawan gudunmawa da ya bayar a kan haɗin kan unguwan nan. Yakan yi kiran irinmu matasa mu dinga rubuta dukkanin abin da za a yi na gado da makamantansu, wanda ba na manta ni yana cikin wanda ya kira in an samu wani abu na sulhu tsakanin maƙota zai ce in ɗauko biro da takarda ni nake rubuta yana faɗi. Wani lokaci yakan yi haka.
To wannan ita ce dai makarantar da muka shiga ciki yanzu ka gani. Ita ce wadda nake baka labari farkon makarantar da ƙungiya ta unguwa ta haɗu ta yi ta.
Illa taimako da muka samu daga hannun mutane waɗanda ma ba a cikin unguwar ba. Da kududdufi ne gurin, ana kashi da kwata da mushe da waye da 'yan daba.
Da 'yan daba.
To har a zo a yi sata, a zo a yanka mushe a ci. To ai alhamdulillah, kaga yanzu yau sama da shekara kusan 20 wannan makarantar aka gina ta.
Ƙungiyar nan kuma ita ta cike kududdufin.
Yauwa, ta cike kududdufin kuma ta gina. Kuma gashi dare da rana karatu ake da saukar Ƙur'ani. Kuma Allah ne ya san adadin yaran da suka fita mahaddata a cikin wannan makarantar. Ba shi dai ba girma ne da ita ba, to amma dai abin da aka fitar a ciki Allah ya san girman sa, mu ma mun ga girman abin. Yauwa, soraye yanzu na ko'ina a cikin unguwa duk daga nan. Wanda da asali daga sorayen aka fara, aka nemi wannan gurin kududdufi ne, aka cike aka gina.
Ita ta haifi wannan.
To amma har yanzu ko'ina a unguwan nan ma makarantar ce, duk sorayen da za ka zo da yamma za ka ga ko'ina yaran suna ta tilawa.
Mutane sun taimaka sun ba da.
To alhamdulillah, muna roƙon Allah mu samu ma damar da za mu ɗora sama a ƙara wasu ajujuwan. Ita ce Tafizul Qur'an wa Ulumuddin, haka sunanta yake.
Unguwa ce da ta yi fice a fannin harkokin arziki, inda suke da cibiyar aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa, Daneji Pure Water, da dai sauran guraben sana'o'i na dogaro da kai.
Sunana Muhammad Aminu Daneji, a shekara ta 55, kuma haifaffen nan Daneji ne. Mu kam rayuwarmu mun taso ta a cikin ladabi da biyayya, saboda ko da abokin wanka ne baka isa ka musanta masa abin da ya sa ka yi ba, saboda biyayya. Ba ma wani wanda yake waje ba, abokin wanka ma za ka bi shi kamar shi ya haife ka. Don haka alhamdulillahi, da an yi biyayya, yanzu ma ana biyayya. To amma yanzu muna sa matasa ne a hanya saboda su ga tarbiyyar da aka yi ta da ita ce tarbiyya, ba tarbiyya ta baya yanzu da ake yin ta ba. Saboda yaro ne za ka zo a gidanku ne, ɗan wanka ne ma za ka gaya mar abu, amma ba zai ji ba, ba zai ji ba. Cewa zai kai ka haife ni? Amma da ko abokin wanka ne wallahi ba ka isa kai ma musu ba.
An yi ƙoƙari an samar da mabuga a wannan unguwa wanda yara suke harkar rini da bugu, kuma alhamdulillah a wannan da akwai iyayen yara ma da suke zuwa wannan unguwa, wannan ƙungiya suke godiya ga yadda 'ya'yansu suka tsinci kansu na harkar gudanar da wannan sana'a, wanda da 'ya'yan nasu a wuyansu suke komai su suke musu, wanda yanzu ta bayi cewar sai dai 'ya'yan su je su taimaka wa iyayensu. Kaga wannan babban nasara ce, yaro ya samu kafar da zai dogaro da kansa. Kuma kamar yadda ma da bayanai da yawa a ƙarƙashin wannan, da masu aure a ciki, da wanda suka mallaki filaye, da masu babura, da duk wani abubuwa da dai da ake samu na ci gaba na rayuwa. Alhamdulillah wannan abu yana an samu ana yi. Sannan nasarar tallafawa marayu idan gabar da za a tallafa musu ta zo, kamar yanayin sallah, wanda wannan sallar da ta gabata tsakanin marayu da iyayen marayu an samar da tsakanin shadda da atamfa tafiyan da mutum 100 da wani abu.
Aƙalla wanda suke neman kuɗi a wannan guri tun daga yara har manya, aƙalla akwai wajen mutum 50 in za a ƙidaya ko ma sama da haka. Sanin kowa ne wannan sana'a tamu mai albarka tana iya ɗaukan nauyin mutum, ba ma shi kaɗai ba, har wani ya zo ya amfana da ita. Wannan muna gode wa Allah da irin wannan ni'ima da ya mana. Cikin ƙanƙanin lokaci za ga mutum shekara ɗaya biyu da wannan sana'a zai zo ya abin da kowa zai mamaki, wanda har kaza ana faɗinsa a wani gurin. To wannan muna gode wa Allah da wannan ni'ima da ya mana.